Shin kun san cewa akwai wasu kalmomi wanda akwai harafi a cikinsu wanda harafin ba a kiran shi a English? To yau za mu mai da hankali akan waɗannan kalmomin wanda za a kira amma ba za ka ji sunan, ba za ka ji sound na harafin a ciki ba, ba kamar Hausa ba. Hausa shi akan kira komai kuma za ka ji shi a ciki. So a nan za mu mai da hankali akan letter L. Letter L a nan kalmomin da muka kawo guda biyar kwata-kwata ba za ka ji su ba. Shi yawan sanin words naka a English, yawan iya turancinka. So na farko muna da talk. Talk yana nufin magana da Hausa. talk. Akwai L a ciki amma ba za ka ji L ɗin ba. Shi yasa talk, talk yana nufin magana. Na biyu muna da walk, walk. In kuka lura akwai L a ciki amma kwata-kwata ba a kiran L ɗin. Shi yasa za ku ji an ce walk, walk. Na uku muna da half, half. Half yana nufin rabi. Kun gane ko? Yana nufin rabi. Half yana nufin rabi. Shi yasa masu kallon ball za ku ji an ce half time, wato rabin lokaci. Na huɗu muna da calm, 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 wato calm yana nufin kwanciyar hankali. Kun gane ko? Kwanciyar hankali yana nufin calm. Muna da na biyar a yolk, yolk, yolk yana nufin ina wannan tsakiyan ƙwai ɗin, wannan yellow ɗin, to shi ne yake nufin yolk. Akwai L a ciki amma ba za ka ji an ce yolk ba. So yolk haka ake faɗan shi. Muna da YouTube channel namu mai suna Hausawa TV. Ina urging duk wani follower namu ya je YouTube ya searching Hausawa TV, sannan ya mana subscribing kuma ya following namu domin sa wasu videos da muke a gurin na daban. Thank you.